Fa an ƙara yaudarar 'yan Najeriya kenan za a ce? Shin kuna da labarin rikicin da ke faruwa tsakanin Dangote Refinery da kuma NNPC? Amma kun ji labarin da ke cewa wannan refinery ɗin da NNPC suka ce sun buɗe a Port Harcourt ba refinery bace ba, blending plant ce. Wani ba na fito muku da labarin yadda za ku gane. Ranar 26 ga watan Nuwamba, NNPC suka ce fa refinery ɗin Port Harcourt, wanda mallakin gwamnatin Najeriya ce fa, ta fara aiki. Wannan refinery ɗin ta Port Harcourt tana da ɓangarori guda biyu. Tsohon ɓangaren zai dinga fitar da barrel 6,000, sabon ɓangaren zai dinga fitar da barrel 150,000. Da a rana zai dinga fitar da barrel 210,000. Wani ɗan Najeriya ne ba zai so wannan labarin ba? Sai da masu bincike suka binciko wani ɓoyayyen bayani. A 2019 aka rufe wannan refinery ɗin saboda matsalolin da suke faru. Sai a 2021 aka ware dala biliyan 1.500 domin a gyara wannan refinery ɗin. Har suka ce kafin Baba Buhari ya sauka za a kammala wannan refinery ɗin. Aka zo September 2023, Baba Buhari ya sauka dai aka ƙara ɗaga zuwa Disamba. Aka zo March 2024 aka mai da shi April. Kai ƙarshe dai a August ɗin wannan shekarar dai, wata 2 da suka gabata, aka ce wannan refinery ɗin ta Port Harcourt tana cikin matsanancin hali. To ku dakace ni, tsohon shugaban ƙasar Najeriya Olusegun Obasanjo fa ya ce fa refineries ba su taɓa aiki ba a Najeriya muddin suna ƙarƙashin gwamnati, saboda matsalolin cin hanci da rashawa da ke faruwa a cikin gwamnatin Najeriya. To ba abin da ya ba mutane mamaki da wannan refinery ɗin shine fa ko awa 24 ba a siyar sanarwar cewa ta dawo aiki ba aka fara yin lodi. Wanda in ku haɗa shi da refinery Dangote fa, sai da ya share sama da wata 4 da fara operation tukunna aka fara lodi. To kwatsam sai host community secretary ya ce fa wannan man da ake loading fa ba fa sabo bane ba, tun tsohon mai ne. In ba kuma ta ba ana tana aiki aka rufe ta, to wannan tsohon man da aka daɗe ajiye shi ake lodawa mutane da sunan sabo. Well, kamar yadda ya faɗa, allegedly wannan tsohon man daga tsohon refinery yake. To a sabuwar refinery din ma fa wani labarin ya ƙara bullowa da cewa ba ma refinery bace ba, blending plant ne a sabuwar ma. NNPC ko sun fito sun karasa sun ce ai ba blending plant bane, refinery ne. Har yanzu sai 'yan Najeriya suna ganin da cewa fa an yaka ne domin a samu damar sibare kuɗi daga Najeriya a fitar da su wajen Najeriya. Domin tun bayan da aka gama Dangote Refinery fa, ƙungiyoyi da kuma 'yan Najeriya da yawa fa suna kira da gwamnatin Najeriya da a daina shigo da man fetur daga wajen Najeriya. Kuma idan ba ku manta ba, akwai zargi da ake na cewa kamfanin 'yan uwan Baba Bola Ahmed Tinubu su ne suke halalan man fetur a Malta, wanda su ne suke shigo da man fetur daga Malta zuwa Najeriya allegedly. Kamar ta gani, wannan shine list ɗin board of directors na Ras Hanzir, wanda a sama za ku ga Wale Tinubu, wanda aka ce dan uwan Baba Bola Ahmed ne. Sannan kuma a sama za ku duba yadda adadin man fetur ɗin da ake shigo da shi a Najeriya ya linku daga 2016 daga dala miliyan 13 zuwa dala biliyan 2. Sannan sai kanshi Alhaji Aliko Dangote ya faɗa sanda ake tsaka da rikicin nan tsakanin shi da NNPC a lokacin da suka ce ba su ba shi license ba da sauransu dai. Ba na kunna muku bidiyon ku ji da kunnen ku.
This one, when we go ahead, we will say more. We will say more in the sense that we know where they blend this in. Some of the terminals, some of the NNPC people, and some traders have opened a blending plant somewhere off Malta. We all know these areas. We know what they are doing. It's not that we don't know. And really, like what I said, I've been fighting all my life. Somebody now said, "Okay, Mr. Dangote, I heard that some people came to your hotel to ask of your name and you don't know who they are." I say, "Yes, they did. But look, I am a very, very fearless person. I believe so much in God and I don't fear anybody. They can do whatever that they want, and I am not scared. I will fight head on."
Labarin da yana da matukar yawa kuma allegations din suna da matukar yawa. Babban abin tambaya a nan shi, shin kuna ganin da cewa da gaske za ta yi yiwuwa yaudarar 'yan Najeriya ake shirin yi ko kuwa? Maɗi a comment section. Allah samu dace.